إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفو والنذير، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله المؤمنون، وراقبوه في السر والعلانية والغيب والشهادة، إنه يعلم السر وأخفى. واعلموا أن تقوى الله وصيته سبحانه وتعالى للأولين والآخرين، كما يستفاد ذلك من قوله سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ‘Yan uwa musulmi, huɗubar yau tana bayani ne akan wato haƙƙin iyaye da kuma wajabcin biyayya a gare su. Kai tsaye, insha Allahu ta'ala, za mu fassara hutubar saboda yanayin da muka wayi gari a cikinsa kamar yadda ‘yan uwa suke gani. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da shahadatai ne, salati da sallama su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku uwa musulmi masu albarka, ina yi makaina wasiya da kuma ku cewa mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah a zahiri da ɓoye, mu sani cewa Ubangiji ta'ala yana sane da abin da ke ɓoye da kuma abin da ke sarari. Sannan mu sani cewa tsoron Allah ita ce wasiya mafi girma da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga wato al'ummomin da suka zo kafin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ita ce wasiyar da ya yi ma wannan al'umma. Ya ku uwa musulmi, maudu'i na hutuba a wannan rana wadda ta dace da ina ga 19, idan shaidan bai mantar da ni ba, ga watan Safar, bayan hijiran manzon tsira annabin rahama Muhammad na Abdullahi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya muwafaka da 16 ga watan a Septemba, watan tara, shekara ta 2022 miladiya, a wannan masallaci na Masjidu Abi Dharr Gifari da yake a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja. ‘Yan uwa musulmi, wato abinda wannan huɗuba dai take bayani kamar yadda muka ambata shine cewa haƙoƙa na iyaye akan ‘ya'yansu. Ya ku ‘yan uwa musulmi, mu sani haƙƙin iyaye yana daga cikin mafi girman haƙoƙa da ya wajaba ga kowane musulmi ya kiyaye, kai balma shi ne haƙƙi mafi girma idan ka cire haƙƙin Allah. Kuma ana tabbatar da wannan haƙƙi na iyaye ne ko ana bayar da shi ta hanyar kyautata musu a cikin zuciyarka, ya kasance kana mai nufin kyautata musu, haka a aikace, haka kuma a magance, kana mai kyakkyawan ƙudurin neman kusanci da kuma samun sakamako zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku uwa musulmi, mu sani haƙƙin iyaye yana da lada mai tarin yawa ga wanda ya kiyaye shi, yana da kuma wato zunubi da kuma alƙawali na narko da azaba da uquba ga wanda ya tozarta shi.
'Yan uwa musulmi, mu sani cewa iyayenmu su ne mafi kusancin mutane zuwa gare mu, kuma su ne suka fi jin kanmu da tausayinmu, su ne suka rene mu, suka koyar da mu abubuwa da za su amfane mu duniyarmu da lahiranmu, suka ɗauki ɗawainiyarmu da nauyinmu domin mu kawo inda muke a yau. Sukan kwashe darare idanunsu na buɗe a lokacin da suke ƙoƙarin mu mu barci. Ya ku uwa musulmi, hakika haƙƙin wa'innan bayan Allah yana da girma, kuma sun cancanci a gode masu, kuma sun cancanci a girmama su. Hakika a cikin Alkur'ani mai girma akwai ayoyi da yawa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa bayani akan haƙƙinsa da wajabcin yin imani da shi, da haɗari da kuma haramcin shirka da shi, da kuma kyautata wa iyaye da umarni cewa a masu biyayya. Allah subhanahu wa ta'ala yana fada a cikin suratun Nisa'i, wato aya ta 36, yake cewa ku bauta wa Allah, kar ku hada shi da kowa a cikin bauta, su kuwa iyaye ku kyautata musu, ku yi musu biyayya. A wata ayar da take cikin suratul Isra, aya ta 23 zuwa ta 24, Ubangiji ta'ala yake cewa Ubangijinka ya riga ya hukunta, ya riga ya zartar da hukunci cewa kar a bauta ma kowa sai shi, iyaye kuma a yi masu biyayya, a kyautata musu. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa inda a ce ɗaya daga cikinsu ko inda a ce dukkaninsu shekaru na girma da tsufa ya zo masu, kana tare da su ko kuma ɗaya daga cikinsu, kar ka faɗa masu magana ta tozartawa ko ta cin mutunci ko ta nuna rashin ladabi ko mai ƙanƙancinta, ko da ka ce tir ko ka ce kash ko ka ce ka baba ko ka mama. Allah ta'ala ya ce wala tanharhuma, kar ka kuskura wato ka ɗaga murya ka riƙa hantararsu, wa kullahuma qawlan karima, idan za ka yi magana ka yi masu magana wadda take ta girmamawa, ta karamci. Sannan Ubangiji ta'ala ya umarni cewa mu ƙasƙantar da kai a gabansu, irin yadda tsuntsaye suke wato covering, suke rufe ‘ya'yansu da fika-fikansu. Sai kaga tsuntsu ya jawo ɗansa yana saka shi a ƙarƙashin mai a ƙarƙashin fiffikensa domin nuna tausayi da jin ƙai da rahama. To haka ya kamata mu kasance a gaban iyayenmu. Allah ta'ala ya ce kuma ka yi masu addu'a cewa ya Allah, ka yi masu rahama kamar yadda suka ji ƙaina a lokacin da ina ƙaramin yaro. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi sababin da ya sa ya ce ai biyayya ga iyaye. Allah ta'ala yake cewa a cikin suratul Luqman aya ta 14, Allah ya ce mun yi wasiya ga ɗan Adam cewa ya kula da iyayensa ya kuma kyautata masu ya kiyaye haƙoƙansu. Domin idan bai sani ba ya sani, in kuma ya sani a tuna mishi. Mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa, ta ɗauki juna biyunsa rauni akan rauni, da shayar da shi da wato ɗaukar cikinsa zuwa lokacin da za a haife shi har zuwa lokacin da za a yaye shi ya kai adadin shekaru 2 ko ya kai tsawon shekaru 2 ana wahala da shi. Allah ta'ala ya ce to ka gode mani, sannan kuma ka gode wa wa'innan iyaye naka, ka sani cewa zuwa gare ni makoma take. Yi mamakin girman haƙƙin iyaye ya kai ɗan uwa musulmi, yi mamakin haƙƙin iyaye ya ke ‘yar uwa musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala yana gwama, yana haɗa bayani cewa a gode mashi kuma a gode ma iyaye. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa mana cewa mu sani yardar Allah Maɗaukakin sarki tana tare da yardar iyaye, kamar yadda kuma fushin Allah yana tare da fushin iyaye. Kamar yadda al'imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi daga sahabi Abdullahi ibn Amr. Ya ku ‘yan uwa musulmi, mu sani Tunda yardar Allah tana tare da yardar iyaye, to kenan idan kana son Allah ya yarda da kai, matakin farko shine ka tabbatar cewa iyayenka sun yarda da kai. Idan kuwa ba su yarda da kai ba, to je ka nemo yardarsu, babu shakka za ka samu yarda Allah. Ya ku uwa musulmi masu albarka, mu sani cewa wanda ya samu babban rabo shine wanda ya riski iyayensa suna raye, kuma ya yi ƙoƙari ya yi aiki tukuru wajen ganin cewa ya taimaka masu, ya tallafa masu, ya kuma kyautata masu, ya yi masu duk abin da ya kamata ya musu na kyautatawa da biyayya, kuma ya kasance yana fifita umarninsu akan komai nasa. Hakika biyayya ga iyaye na daga cikin mafi soyuwar ayyuka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa na tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa, ya Rasulallahi, wani aiki ne ya fi soyuwa a wajen Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, wato yin sallah a kan lokaci. Sai ya ce, ya Rasulallah, sai wani aiki? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa sai kuma biyayya ga iyaye. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, sai na ce, sannan wani aiki ya Rasulallah? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sannan sai jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu al-Imami Muslim. Mu kalli girman jihadi da irin yadda Allah ta'ala ya yi umarni a yi jihadi domin ɗaukaka kalmarsa, amma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci biyayya da kyautatawa iyaye sannan jihadi ya biyo baya. Balma a wasu hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni zuwa ga cewa biyayya ga iyaye ya fi jihadi kai tsaye. Ka sani ya kai ɗan uwa mai girma cewa iyayenka su ne mutane da suka fi girman haƙƙi na ka kyautata masu, su ne ya fi dacewa kyautatawa da za ka yi ma wani a ban ƙasa ya kasance su ne a sahun farko. Al'imam Muslim ya rawaito hadithi daga sahabi Abu Hurairata, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma yake cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya Rasulallah, ka bani labari, a cikin mutane wane ne ya fi wajaba, ya fi dacewa in kyautata mu'amalata da shi, in kyautata alaƙata da shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mahaifiyarka. Ya ce, ya Rasulallah, sai kuma wa? Ya ce, mahaifiyarka. Ya ce, ya Rasulallah, sai wa? Ya ce, mahaifiyarka. Ya ce, ya Rasulallah, sannan kuma fa? Ya ce, mahaifiyarka, har sau huɗu. Ya ce, ya Rasulallah, sannan kuma wa? Sai ya ce, thumma abuka, sannan mahaifinka. Ya kai ɗan uwa musulmi mai girma, ya ke ‘yar uwa musulmi musulma mai girma, ki sani cewa, ka sani cewa kyautata wa iyaye da ɗaukar nauyinsu da hidimta masu ba alfarma kake yi masu ba, ba wani bajinta ba ne kai don ka kula da iyayenka, ba kuma wani ƙwazo ba ne kai don ka kula da iyayenka, domin ka sani cewa lokacin da kana yaro su ma sun yi wannan ɗawainiyar da kai. Don haka yanzu gigo, garbage in garbage out. Aƙalla abin da suka yi maka kai ma me kai masu, wanda kai ba ma za ka iya yi masu abin da suka yi maka ba. Ya kai ɗan uwa musulmi mai girma, lokacin da mahaifi ko mahaifiya suka samu kansu a cikin rashin lafiya, ka sani cewa wajibi ne ka yi haƙuri da su, ka yi ɗawainiya da su, ka yi ƙoƙarin nema masu magani, ka yi ƙoƙarin. Ina da mahaifiya shekarunta sun ja, ta kai ba ta iya yin komai, kai ba ma za ta iya zuwa ban ɗaki ta biya wa kanta buƙata ba na haƙoƙanta da ya wajaba a kaina. Ƙala, sai Umarul Faruku ya ce, a'a, ina, ai baka sauke nauyi ba. Li'annaha kanat tasna'u bika dhalika wa hiya tatamanna baqa'aka. Ai lokacin da kana yaro tana yi maka haka, kuma ita kullum gurinta ka rayu, gurinta ka samu tsawon rayuwa.
Kana jariri, kai ba haya, kai fitsari, kai kaza, amma bata taɓa jin cewa kai wannan yaro da ma dai Allah ya karɓi rayuwar shi ba. Me ya gurin mahaifiya? Allah ya rayar da wannan jinjirin, Allah ya sa wannan ɗan ya samu tsawon rayuwa, ya kai ga wani matsayi, ya kai ga wani mataki, ya kai ga wani gaci. Wa anta tasna'uhu wa anta tatamanna firaqaha. Amma kai kana ɗauke da ita ɗin, kana kai ta ban ɗaki, amma cikin zuciyarka ji kake dama dai mama ta wuce, kaga da ya huta. Ba haka abin yake ba? Ya ce don haka baka sauke nauyinta ba, domin lokacin da kai kake ɗaukar ta kana kai ta ban ɗaki tana biyan buƙatar ta, ji kake a ranka da ma dai Allah zai karɓi rayuwarta da ka huta. Shi kenan ka jefar da ƙwallon mangwaro, ka huta da ƙuda. Amma a lokacin ita kuwa ɗaukar take yi, kana wannan abun da take yi a yanzu, amma kuma abin da take ji a ranta shine Allah ya rayar da kai ya maka tsawon rayuwa. Ya ku ‘yan uwa musulmi, Umar ɗan Khattab ya ce da shi, iyaka dai za a ce maka kai mai kyautatawa ne, kana kyautatawa mahaifiyarka, abin da za a ce kenan. Sannan kuma za a ce kana da sakamako mai yawa a wajen Allah, ko kuma a ce wato sakamako ne wanda yana daidai da iya abin da kai mata. Ya ku ‘yan uwa musulmi, salafun salih, magabata na ƙwarai, sun kasance misali mafi kyau abin bugawa a wannan babi. In dai ana maganar biyayya ga iyaye da girmama su da karrama su, to su kan babu kamar su, su ne Sidratul Muntaha. Sahabi mai girma Abu Hurairata Abdurrahman ibn Sakhrin, wanda shine magana mafi ƙarfi da malamai suke faɗa cewa sunan shi kenan, duk da akwai maganganu sama da guda 40 kan me sunansa. Ya kasance idan zai fita daga gidansa sai ya zo ya yi wa mahaifiyarsa sallama, ya ce, "Assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummahu." Sai ta ce, "Wa alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ibini." Yanzu ya mata sallama, ta me ta amsa mashi. Thumma ya ƙulu, sannan sai ya ce, "Rahimakillahu kama rabbaitini sagira." Allah ya ji kanki, Allah ya tausaya miki, Allah ya maki rahama ya ke mahaifiyata, kamar yadda kika ji kaina lokacin ina ƙaramin yaro. Ita kuma sai ta maida mashi tana cewa, "Rahimakallahu kama barrattani kabiran." Kai kuma Allah ya maka rahama ya ji kanka kamar yadda kai mini biyayya lokacin da ni kuma shekaruna suka ja. Zainul Abidin ibn al-Husayn dan Ali, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare su, ya kasance yana daga cikin mutanen da ake buga misali da su na ƙarshe ta fuskar biyayya ga iyaye. Ya kasance duk wata biyayya da ya kamata ya yi wa mahaifiyarsa yana yi, sai dai sai aka kula da cewa baya cin abinci tare da ita. Sai aka ce da shi, ya kai Zainul Abidina, me yasa baka cin abinci tare da mahaifiyarka, gashi kuma kana tsananin girmama ta, kana tsananin jin tausayinta da jin kanta? To wai ko dai kana kyamarta ne? Abin da suke so su ce kenan, duk da ba su faɗa ba. Sai ya ce, ayya, ai ba ku gane ba ne, a khafu, ina jin tsoro ne ya kasance idanunta sun kai ga wata loma ko wani sashe na abincin, ni ko ba tare da na sani ba a samu kuskure hannuna ya ɗauki abincin. Misali, kuna cin abinci ko biyu, ta iya yiwa sai idan sai ya kai ga wani sashe na abincin, sai ya ji a ransa cewa wancan abin yake son ɗauka, kafin ya kawo hannunsa kai kuma ka yi sabaka ka biha ukasha, ka ɗauke wannan abincin. Ya ce to ni kuma ina jin ba na son haka, fa akunu qad aqaqtuha, sai ya kasance na saba mata, da haka shi yasa ba na cin abinci da ita. Ya ku yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah dangane da haƙƙin iyaye, mu yi mamakin irin wannan kyautatawa da wa'innan halaye. Muhammadu ibn Sirin, Allah ta'ala ya masa rahama, ya kasance idan yana wajen mahaifiyarsa mutane sukan gan shi kamar marar lafiya wanda yake kan gadon asibiti, saboda tsananin biyayya da ladabi da ƙasƙantar da kai a gaban mahaifiyarsa. Sai aka tambayi ɗaya wasu daga cikin ɗalibansa, me ke faruwa da malam, ko malam na rashin lafiya ne? Sai aka ce ai haka Ibn Sirin yake idan dai yana gaban mahaifiyarsa. Hayawatu ibn Shuraihin Ɗaya daga cikin magabata na al'ummar musulmi, babban malami ne wanda ake kafa hujja da shi. Ya kasance yakan zauna a halka ta ilimi, yu'allimun nasa, yana bawa ilimi, yana bawa mutane ilimi. Amma fataqulu lahu ummuhu, sai mahaifiyarsa ta zo ta ce da shi, ya Hayawatu, ya kai ɗana Hayawatu, fa'alƙi sha'ira liddajaj, tashi ka je ka watsa wa kaji sha'ir. Fa yaqumu liyut'ima dajaj, nan take zai tashi ya bar ɗalibai sun yi halka, sun yi kuri, ya tashi ya je ya ba wa kaji abinci, sannan ya dawo ya zauna. Kar ka ce fa wai matashi ne ko yaro ne, ya kai shekarun da me malamai suna zagaye su, suna zagaye shi, yana masu halka ta ilimi. Amma mahaifiyar za ta fito ta ce, kai Hayawatu, ya ce na'am mama. Tashi ka je ka watsa makaji abinci. Ya ce to mama, an gama. Ya tashi ya bar su nan. Wani ɗalibi zai yunkura akar makalla, ya ce ina, wannan ba aikin ka ba ne, duty na ne. Wannan magana tana cikin Birrul Walidaini, littafin al-Imam Tartusi, shafi na 79. Ibnu Aunin, ɗaya daga cikin magabata, kamar yadda zuwa cikin Tarihu Dimashqin, mujalladi na 31, shafi na 345, wata rana mahaifiyarsa ta kira shi, sai ya amsa, amma sai aka samu akasi, sai ya amsa da ƙarfi, sai ya kasance sautin shi ya kere, ya haye na mahaifiyarsa. Saboda wannan abu sai da ya je ya ‘yanta baiwa biyu, domin yana neman Allah ya gafarta masa, domin yana ganin ya yi laifi, ta ya zai yi magana sautinsa ya haye nawa, ya haye na mahaifiyarsa. Mis'ar ibn Kidam, kamar yadda ya zo a cikin littafin Albirru Wasilatu na Ibn al-Jauzi, shafi na 89 da 8, wato ya kasance wata rana sai mahaifiyarsa ta kira shi a cikin dare, ta ce da shi, je ka kawo mani ruwa, ina son in sha ruwa. To babu ruwa a gidan, kuma ka san rayuwar mutanen da ba irin ta mutanen yau bace. Kai yau a gidanka akwai famfo, akwai dispenser, akwai freezer, akwai kaza, akwai kaza. Amma mutanen da wasu lokuta ko yanzu ka je ƙauye, za a iya wayar gari da safen babu ruwan arwalla, sai an je ina? Sai an je rafi a ɗebo. Da haka ya ce, mama, a yi haƙuri, ba ruwa, amma yanzu zan je in nemo su. Ya fita neman ruwa, lokacin da yake dawowa sai ya samu ta yi barci. Sai ya ga to yanzu ya za a yi, ya tayar da ita? Ya ce kai, idan na yi haka na yi rashin ladabi. To ya za a yi, in je in kwanta in aje ruwan kusa da ita? Ya ce kai, nan ma bai yi ba. Haka ya yi tsaye nan ya kwana, ita tana barci, har sai da safiya ta waye, ya ce mama, ga ruwan da kika ce a kawo maki. Yana tsaye a kanta, ita tana barci. Amma yanzu kaga da a ce kai ne, ina ganin ka san solution ɗin da zaka ba kanka yi. Ɗayan dai abubuwa uku ne: ko dai ka ce mama, mama, ta shiga ruwan an kawo, kuma gani kake yi ma ka yi ƙoƙari, ko kuma ka ce tunda mama ta yi barci bari ni ma in ƙara gaba, ko kuma ka aje ruwan, ko dai wani abu makamancin wannan. Ya ku yan uwa musulmi, biyayya ga iyaye yana da falala ƙwarai da gaske, sannan yakan sama wa bawa albarka da alkhairi mai tarin yawa, sannan yakan sa mutum ya samu tsawon rayuwa, yakan sa mutum ya samu rabauta, ‘ya'yansa su ma su yi mashi biyayya, su ji kansa, su tausaya mashi. Yakan sa mutum, biyayya ga iyaye kan sa mutum ya samu arziki, ya samu kyakkyawan ƙarshe. Kai balma biyayya ga iyaye da kyautata musu na daga cikin sabubba na karɓar addu'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin Uwaisul Qarani, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, wanda malamai suna da maganganu cikin tabi'ai wane ne mafi girma. Wasu suka ce Uwaisul Qarani, wasu suka ce Sa'id bin Musayyib, da dai maganganu daban-daban na magabata, kusan maganganu guda shida. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ba sahabbai labarin Uwaisul Qarani cewa idan kun gan shi, musamman yana magana da Umar dan Khattab, ya ce akwai wani bawan Allah mai siffa kaza da kaza da kaza, duk ranan da ka haɗu da shi ka ce ya maka addu'a. A'a, abin mamaki. Umar ɗan Khattab bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatin Khalifa Abubakar Siddiq, sai ya kasance duk sadda aka samu wasu mayaka sun taho daga wajajen Ƙarn, sai ya ce da su, Da Allah, daga cikinku akwai Uwaisu? Sai su ce a'a. Haka yake bincike kullum, duk inda ya ga wasu al'umma sai ya ce, akwai Uwaisu cikinku? Wata rana sai ya ga wani mutum, sai ya ce, ko kai ne Uwaisul Qarani? Ya ce, ƙwarai ko ni ne. Ya ce, to ai idan kai ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mani siffofinka. Daga cikin siffofinka akwai albaras, wato wata cuta ce da muka san tana fito mutane a jiki, kamar cin zanzana ko na makamancin wannan, ko ka ce kurturta ko na makamancin wannan a jikinka, amma duka ta warke, saura wani wuri guda ɗaya daidai shayin kamar dirhami haka, shi kaɗai ne bai warke ba. Ya ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mani kai. Ya tabbatar da wannan siffa tana tare da wannan mutum. Ya sake faɗin sauran siffofi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Ya ce lalle duka wa'innan siffofi sun tabbata. Ya ce to abin da nake nema ka roƙa mani Allah ya gafarta mani. Uwaisul Qarani ya yi wa Umar ɗan Khattab addu'a. Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ya kasance mai yawan biyayya ga mahaifiyarsa. Da haka sai ya kasance Uwaisu sai dai ya nemi mafaka, domin mutane ko ina neman shi ake a duniya, domin yana maka addu'a ko mai kyau ko mara kyau to za ta karɓu. Yana maka addu'a ta alkhairi, wallahi an gama. Yana kuma yi maka addu'a ta ala tsine, to wallahi ka gama yawo, sai dai buzinka. Da haka sai dai Uwaisul Qarani ya zama koyaushe ɓoye kansa yake yi, saboda nemansa ake, waliyin Allah ne. Daga cikin sabubba ko sirrin kasancewa shi waliyi, biyayyarsa ga iyaye. Allah ta'ala ka sa mu zama masu biyayya ga iyayenmu. Ya ku yan uwa musulmi, wannan magana wato malamai sun ta ambatanta a cikin littafansu, kuma tabbatacciyar magana ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi wannan magana. To abin tambaya a nan, in tambayi kaina, ka tambayi kanka, kowa ya tambayi kansa, yaya biyayyar mu take ga iyayenmu? Ya muka fifita abokanan zamanmu, musamman matanmu da 'ya'yanmu, akan iyayenmu? Kana Abuja, kana Lagos, kana Kano, kana kaza, kana kaza, iyayenka suna can ƙauye. Yaushe rabon da kai magana da su? Yaushe rabon da ka gansu kai ido huɗu da su? Yaushe rabon da su ga wani saƙonka? Yaya biyayyarka take a gare su? Ka sani fa albarkarka tana can ƙarƙashin ƙafafuwansu ko digadigansu. Ka sani cewa idan kana so ka samu wanda za su ji kanka, to wajibi ne ya kasance ka zama mai biyayya a gare su. Allah ta'ala ka sa mu zama masu biyayya ga iyayenmu. Allah ta'ala ka shirya da zukatanmu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa khati'a innahu huwal ghafurur rahim. ‘Yan uwa musulmi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu sun miƙe ko? Ai huɗubar da Hausa aka yi ta saboda ruwa, shi yasa aka zauna zaman da ake yi, a yi haƙuri a koma. Bayan godiya da yabo da muke ƙara tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ku ‘yan uwa musulmi masu albarka, mu sani cewa yana daga cikin biyayya ga iyaye shine ya kasance kana mai kyautata masu, kana mai ƙoƙarin girmama su, kana mai ƙoƙarin biya masu buƙata, kana ƙoƙarin dukkanin abin da ya dace a ce kayi a gare su. Biyayya ga iyaye wato babi ne na musamman wanda za ka samu littafai da aka rubuta sun fi 100 a kai. Daga cikin muhimman nau'ukan abin da ya kamata musulmi ya yi wa iyayensa su ne abubuwa kamar guda haka, kamar haka. Abu na farko, ya kasance kana yawan yi masu istighfari, wato neman Allah ta'ala ya gafarta masu. Wannan kuwa hatta annabawan Allah suna wannan. Annabi Nuhu da ya tashi addu'a me ya ce? Rabbi gifirli wa liwalidayya. Annabi Ibrahim cewa yi, rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. To ya kasance kana yi masu addu'a, kana nema musu gafaran Allah. To don Allah, a kowane yini sau nawa kake nema wa iyayenka gafarar Ubangiji? Wannan amsar tana wajenka. Abu na biyu, ya kasance kana yawan yi masu addu'a ko suna raye ko suna mace. Yadda kake addu'a, ya Allah ka tsare daga sharrin maƙiya, ya Allah ka raba ni da matsala iri kaza, to haka ya kamata su ma iyayenka ka riƙe musu wannan addu'a. Ya Allah ka bani lafiya, to kar ka manta da iyayenka, roƙa musu lafiya.
Duk abin da za ka roƙa na alkhairi, to kar ka manta da iyayenka. Abu na uku, ya kasance duk wani abu da ka san ana bin su na bashi, to yi ƙoƙari ko da duk abin da kake da shi zai ƙare, ka biya masu wannan bashin. Shine gata mafi girma da za ka yi wa iyayenka. Amma a bisa wannan za ka ga ana samun matsala da yawa, sai mahaifi ya mutu ko mahaifiya ta mutu, a ce ana bin su bashi, ‘ya'yansu ce ƙarya ne. Har kullum ni ina faɗa, duk wanda ya zo ya ce yana bin mahaifinka bashi, ko bai kawo proof ba, ka bashi. In ya so ya an je lahira can Allah ya hisabi. Kai dai yanzu ka yi ƙoƙari, in ma tabbas ana bin sa, in ma ba a bin sa, an biya me? An biya bashin. Amma wallahi wani sai ya mutu ya bar dukiya mai tarin yawa, ana bin sa bashi, amma ‘ya'yansa su ce ina a tafa, su ba su san da wannan ba. Wannan an yafi a ƙirga. Misalai ga sunan bila adadin, mun san kuma abubuwan suna faruwa. Allah ta'ala ka tsare mu daga irin wannan mummunar ɗabi'a. Allah ta'ala ka sa mu zama masu sacrificing ga abun da muke da shi wajen biya wa iyayenmu bashi. Domin kar ka manta, iyayen nan suna can ɗaure a cikin kabari ma damar ana bin su bashi. To ka kwanta saman gado ka iya rinsa ido, babanka na ɗaure a cikin kabari ana mashi azaba, mahaifiya tana ɗaure a cikin kabari ana mata azaba, daga abun da kuma guminsa ne ma shi ya nemi dukiyar ya tara. Abu na biyar, ‘yan uwa musulmi, a gurguje, ya kasance kana yi musu kafarat. Abu na huɗu, ya kasance a wato a wasiya, idan akwai wasiyar da suka yi, azartar. Abu na bakwai ko na biyar kenan, ya kasance ana sadar da zumuncinsu. Abu na shida, ya kasance kana girmama abokanansu. Abu na bakwai ko na takwas, ya kasance kana yin sadaka domin su. Abubuwan suna da yawa, amma dai a nan za mu tsaya saboda yanayin lokacin da muke cikinsa. Almuhimmu dai, yan uwa musulmi, mu sani muna da haƙƙi mai girma a kanmu na iyayenmu, kuma mu sani idan ba mu kula da su ba, to mu ma fa akwai yiwuwar cewa wata rana za a yi ma wanda ya ƙi kula da iyayensa abin da ya musu. Kar mutum ya kuskure ya fifita matarsa akan mahaifiyarsa, wanda in ka tsaya kai statistic, kashi 95.5 na mutane duka matansu sun fi cin moriyarsu sama da iyayensu. Domin ita wannan kullum tana nan makale da kai a Abuja, in ka ci sai ta ci, in ka sha sai ta sha, in ka yi kaza sai duk abin da ka yi kuna nan. Amma ita mahaifiya tana can ƙauye, baiwar Allah. Ya kai dan uwa, ba za ka tausaya mata ba? Wannan fa matar da idanka da haƙoranka ta ganka, da girmanka ta ganka, da wayanka ta ganka. Ita ko waccan ba dan ita ba da baka zo duniya ba. Ita ko waccan sacrificing ta yi, ta hana kanta ta baka. Shi yasa kullum nakan faɗa in ce, idan mutum ustaz ne ko ɗalibin ilimi ne baya gane haƙƙin iyaye, duk ayoyin da yake karantawa da hadisan da yake karantawa, sai ranar da ya aure, matarsa ta haihu, ɗansa ya hana shi barci. Sai ranar da ya samu ‘ya'ya biyu zuwa uku, ba wai yana kurtu ba, mai ɗa ɗaya, ka san mai ɗa ɗaya kurtu ne a cikin family, kurtu ne, bai san abin da duniya take ciki ba. ‘Ya'yansa uku ko huɗu, yana zuwa zai nufi gado, sai matar ta ce aikowa na yayi fitsari a wajen. Ya taba can wurin, a ce nan ma ya jike. Yawwa, to yanzu ya gane ashe haka su baba da mama suka yi ɗawainiya da ni. Amma matarsa ɗaya, ɗansa ɗaya, ha, har yanzu ai bai gane inda aka dosa ba. Da haka in yana son ya gane practical, to duk wa'innan ayoyin da hadisan da ya karanta, sai an fara yi masa haihuwa. Bai da ko naira, ɗansa ya kwanta rashin lafiya, kuma duk tsiyarsa sai ya nemo an je asibiti. To haka baba da mama suka yi. A koro ɗansa a makaranta ko sata ko mai taka, gan shi a hargitse, ya zo masallaci ya rab kanuwa cikin sallah ɗaya, sai ya rab kanuwa uku. Me yake tunani? Iya iyalinsa. To ba komai ba ne ba, irin wannan abun ne iyayenmu suka yi lokacin da suna renonmu. ‘Yan uwa musulmi, mu tausaya wa iyayenmu, mu yi masu biyayya, mu yi masu addu'a. Idan ma ba su raye, kar mu gaza wajen ƙoƙarin saka su a cikin addu'a da kuma duk abin da ya kamata. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya gafartawa wa'inda suka rasu daga cikinsu, wa'inda suke raye kuma Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah ya sa mu gama da su lafiya. Allah ta'ala ka karkato da zukatanmu mu gane haƙƙinsu, mu gane wajabcin da yake kanmu dangane da su don mu iya saukewa. عباد الله، إن الله تعالى أمركم بشيء بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه وثلث بإنسه وجنه، فقال عز من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبطين وعن سائر الصحابة وأنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وكن معنا ولا تكن علينا. اللهم أنزل علينا الأمن والأمان والسلامة والاستقرار في بلادنا. اللهم ارفع عنا ما نحن فيه من الخوف والرزايا والويلات والبلايا والمصائب والفتن والزلازل كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رد كيد الكائدين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وشر الأشرار يا قوي يا عزيز. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.